Littafin Birnin Sarauta kashi na 26. Na amince ka mayar da ni servant naka, na amince na zama baiwarka na har abada, will serve to you the rest of my life, but please buɗe idonka, my handsome. Hannu ta saka cikin suman kansa tana shafa suman kansa, kiss ta masa a goshi, sannan ta riƙe hannunsa ta kwantar da kanta a jikin gadon. A haka har ta yi bacci. Wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Doctors da nurse suka fita waje, duk masu zaman jira suka miƙe tsaye. Maman Yarima ta fara magana, "Doctor, madam, cool down, karki damu, komai zai koma normal." Ta ce, "Ya farfaɗo ne?" "Ya kusa farfaɗowa, madam, ku ci gaba da masa addu'a, Allah ya taimake ku." Mai martaba ya murmushi ya ce, "Dama haƙiƙa Allah bai yi ƙarya ba, kuma babu zancen ƙarya a cikin lamuransa. Tunda ya faɗa ya ce ban sauko muku da ciwo ba sai da in kawo muku maganinsa." Nurse Abigail ta ce, "Madam, gaskiya ciwon soyayya ne na damunsa, kuma gashi Allah ya kawo masa maganinsa, domin maganinsa na ciki tare da shi." Duk suka fashe da dariya domin ta ba su dariya sosai. Sultan ya ce, "At last bugun zuciyata zai ƙare." Maman Nabila ta ce, "Alhamdulillah ya Allah, Allah ka sa wannan ya zamto ƙarshen ciwo da damuwarmu kenan a cikin zuri'armu." Kowa ya ansa da amin. Bayan awa 2, misalin ƙarfe 5 na yamma, Yarima ya fara motsi. A hankali ya buɗe idonsa, ji yayi an riƙe mishi hannunsa, ya maida kallonsa ga gefen shi. Hannunta kawai yake gani sai suman kanta da ya barbaje masa a saman ƙirjinsa. Nan da nan ya fara ji zuciyarsa ta fara bugawa. Dr. Yusuf ya buɗe ƙofa ya shigo, yana ganin Yarima ya farfaɗo, da sauri ya nufo shi ya zaro mishi oxygen na hancinsa. Da sauri ya miƙe ya riƙe cikinsa. Dokta zai riƙe sa, ya masa alama da hannu ya ƙyale sa. Da ƙyar ya sauko daga gadon, direwa ya yi ƙasa. Doctor na son ya sake tallafo sa, ya masa hannu alamar ya ƙyale sa, ya ce, "To, ka tsaya mana ka samu sauƙi. We are heading to be." Bai tanka masa ba, ya fara ja da gwiwoyinsa, yana son ya zagayo the other side ya gan me idonsa yake gani. Allah sa dai ba mafarki yake yi ba. Da ƙyar ya ke ja da gwiwoyinsa, ya riƙe jikin gadon da hannu ɗaya, hannunsa ɗaya na tallafe da cikinsa. Hakan yake ja da gwiwoyinsa har ya isa inda take. Yana ganin ta ya tabbatar ita ce. Bai san sanda ya furta sunanta ba. A razane ta miƙe da sauri ta fara ja da baya. Ta juya ta kalli gadon kwanciyarsa, ta gan baya nan, ta tabbatar ba mafarki take yi ba, shi ɗin ne. Hawaye ya fara yi, ya ce, "Nabila, ki tausaya min. Nabila, ki yi haƙuri haka please. Na san na cutar da ke, but today I'm on my now because of you. Na ajiye duk girman kaina, Nabila, duk sarauta na na ajiye a gefe, duk mulki na na ajiye a gefe, gwiwoyi na ƙasa, don Allah ya Nabila, ki yi haƙuri, ki tausaya min. Nabila, ki rufa min asiri kar na mutu. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba." Kuka ya ci ƙarfinsa ya ce, "Ki tausaya min haka, ki dube ni fa Nabila, wallahi na wahala Nabila, na miki kuskure, wallahi ba zan sake ba, na rantse da Allah ba zan musguna miki ba." Ita kuka take yi. "Wallahi Nabila, ban aure ki da niyyar deal ba, soyayya ce ta haɗa mu. Tun da an haife ni ban taɓa kallon mace da na ji ta kwanta min a rai ba Nabila sai ke. Ke ce mace wanda ta kwanta min a raina duk duniya. Ke ce mace da na kika fara koya mini soyayya. Ke ce mace na farko da kika sa na san darajar ɗan adam. Ke ce mace na farko da kika sa ni nake tunani. Ke ce mace ta farko da kika koya min hankali. Wallahi tallahi Nabila, ina son ki kamar raina. Na yarda na yi failing deal ɗinmu. Na yarda kin yi nasara a kaina. Na yarda zan zamo miki bawa. Duk abin da kike so zan miki. Duk abin da kike so a shirye nake na yi. But please kar ki guje ni. Idan kin kuma guje ni zan mutu Nabila, please. Ko ba kya so na, please ki zauna tare da ni.
Na gane kuskure na, Nabila. Hakika wannan kuskuren da na yi shine babban kuskure da na tafka. Ki yafe min, mu zauna a matsayin ma'aurata, mu zauna jini ɗaya. Yanzu babu zancen mulki ko sarauta. Na miki alkawari ba zan guje ki ba. Ina tare da ke har abadan abadina, Nabila. Da gudu ta ƙaraso gare shi, ta durƙusa da gwiwoyinta biyu ƙasa. Kuka ya ci ƙarfinta har ba ta iya magana. Rungumo shi ta yi, shi ma ya rungume ta. Ya mayar da hannayensa bayanta. Cikin kuka ta ce, "Ina son ka, Yarima. I love you." Ta kuma rungumarsa sosai, ya ce, "I love you too, Bihat." Dukansu suka sa kuka. Wannan kenan. Ya ɗan sata kukan shi ya sake ta daga riƙon da ya mata. Ya tallafo haɓanta ya fara magana ya ce, "Nabila, promise you, you will not leave me. Promise you, you will always stay by side." Ta jijjiga kai ta ce, "I promise you, ba zan kuma gujenka ba. I love you, Yarima." Ta kuma hugging nashi, ya ce, "I love you too. Ina son ki, my Bihat." Dr. Yusuf ya yi gyaran murya ya ce, "It's okay. Za ta zauna tare da kai, ba za ta kuma guduwa ba." Ta sassauta riƙon da ta masa. Ta miƙe sama ta miƙa masa hannu, shi ma ya sa hannun shi cikin nata. Ta ɗaga shi sama ta ce, "Lean down." Ya ce, "No, ni na warke." Ta ce, "No, please, kwanta ka huta." Ya ce, "Sai dai in za mu kwanta tare." Ta ce, "Kar ka damu. I will always be your side." Ya haye gado ya kwanta. Dokta ne ya ce, "Bari na sanar da iyayenka ka miƙe." Ya ce, "No, please doctor, ka ce musu na mutu. Don't understand, please, kaɗan tayar musu da hankali kaɗan. Kaga yanzu kamar ba su damu da ni ba." Dokta ya ce, "No, I cannot do that." Ya juya ya kalli Nabila ya ce, "Can you do that for my sake?" Ta jijjiga kai ta ce, "Anything for you." Ta ce, "Close your ears." Ya kulle idonsa. Dr. Yusuf cike da mamaki yake kallon su. Da gudu Nabila ta fito waje, ta tsalla ihu ta dire ƙasa saman Yarima, ta miƙe da sauri tsaye ta fara jijjiga Nabila, "Ya mutu ko? Ki min magana, ya mutu ko?" Yadda ta ga mahaifiyar Yarima take yi, ta kasa magana. Su mai martaba sun shige ciki da sauri, maman Yarima ma ta bi bayan su, ita ma Nabilan ta bi su. Mai martaba ya juya ya kalli Dr. Yusuf ya ce, "Allah ya karɓi kayansa ko, Doctor?" Da gudu maman Yarima ta faɗa sama jikinsa ta ce, "Yarima, don Allah ka tashi, na roƙe ka, don Allah ka miƙe idan ba so kake nima na mutu ba. Please, Yarima." Tana jijjiga shi tana cewa, "Yarima, ka tashi don Allah, Yarima." Ya ce, "To mom, gashi zan miƙe." Kowa ya yi shock da sauri. Mahaifiyarsa ta matsa baya, ya miƙe ya ce, "To mom." Yarima ya miƙe. Dr. Yusuf ya fashe da dariya ya ce, "Yau wani ikon Allah zan gani a nan." Kowa sai kallon shi yake. Ya karya ma Nabila ido, ta fashe da dariya. Cikin haushi mahaifiyarta ta bi ta, tuni ta tsere sai ƙasan gado. Maman Yarima ta mishi rankwashi a kai ta ce, "Allah ya shirye ka Yarima, ba za ka kashe ni ba da raina ba." Jijjiga kai mai martaba ya yi sannan ya fice waje. Abban Nabila ya bi bayansa suka fice waje, sun wuce ofis na dokta. "Kar ka taɓa min ‘yata fa, na faɗa maka, fita waje. Duk da dai kun kusa sa min hawan jini, amma hakan dai Allah bai yi ba." Ya ce, "Wallahi Yarima sai ka ji bugu, shegen ƙaramin ɗan iska kawai. Oh, da shike idan na mutu kun ga Allah ya sa na farfaɗo, ai dole Allah idan ba ku rufa min baki a gurin ba ina iya sufa na shaƙe ka har lahira." Sultan ya ce, "Yi haƙuri, lokacin lahira bai yi ba. He is still not feeling better." Arif ya tsaki ya fita. Maman Yarima ta rusuna ta leƙa ƙasan bunk ta ce, "Miƙo hannunki, ‘yata." Nabila ta miƙa mata hannu, ta fitar da ita ta haɗa hannun Yarima da na Nabila ta ce, "May you always be happy. Allah ka kare ku daga sharrin maƙiya." Ta juya ta kalli Nabila, hawaye take yi rau-rau da idonta ta ce, "Nabila." Da sauri Nabila ta rungume ta ta ce, "Umma, na yafe miki, ba sai kin nemi gafara ta ba. Ni ce ya kamata na yi neman gafaranki."
Ni ce ya kamata na yi neman gafaranki. Umma ta kuma rungumanta sosai sosai. Duk Yarima ya ji daɗi, ya ji babu inda yake masa ciwo, duk yadda ya nemi ciwonsa ya rasa. Wannan kenan. Sultan ya ce, "Ni ina zuwa, ku same ni a gida." Ya fice ya bar su. Mai Martaba ya shigo ya ce, "Ɗan Maliki, za ka koma gida ko sai ka ƙara kwanaki a nan?" Ya miƙe ya dire daga kan gado ya ce, "Dad, jira ni, gida za ni." Abin ya ba wa kowa mamaki. Yarima da bashi da lafiya, kowa ya tsorata zai mutu, just one hour ya miƙe. Ya ce, "Yarima, me yake damunka dama?" Ya fara sosa ƙeya ya ce, "Dad, ciwon mutuwa ce before, but now na warware saboda lokacina bai yi ba." Abban Nabila duk da irin ƙarfin halin da yake yi sai da ya yi dariya. Mai Martaba ya ce, "Allah ya shiryar da yaran nan." Suka amsa da amin, suka wuce waje. Suna fita Nurse Abigail ta ce, "Alhaji, ciwon yaronka dai I don't even know that call it." Mai Martaba ya yi murmushi sannan ya mata godiya. Suka wuce cikin mota. Duk mazajen suka zauna a mota ɗaya, matan suka zauna a mota ɗaya, amma Nabila da Yarima suna tare a waje ɗaya. Direba ya ja mota sai fada. Suna zuwa cikin masarautar mahaifinsa suka nufa ɗakin su. Kowa ya koma side nashi. Mai Martaba ya yi gyaran murya ya ce, "Alhamdulillah, ya Allah abin godiya." Ya juya ya kalli Nabila da babu hijab a jikinta. Ɗan kwalin mahaifiyarta ne kawai a jikinta ya rufe mata jiki. All through dogon riga ta saka mai dogon hannu. Ya ce, "Nabila." Ta amsa. Ya kuma kiran sunanta har sau uku, duk ta amsa. Ya ce, "Babu zagi kuma babu tilas. Shi za ki iya ci gaba da zama da Yarima a matsayin mijinki na har abada, ko dai ya baki takardanki?" Ji ta yi gabanta ya sake tsinkewa ya faɗi ƙasa. Ta ita ba ta son ma jin makamancin wannan irin abun, bare ma har ta ansa ya bata takardanta. Ta ce, "Na amince, zan ci gaba da zama da shi a matsayin mijina." Ya juya ya kalli Yarima ya ce, "Yarima, da kaina nake baka wannan amanar. Idan ka yarda ko ka cutar da amanar da zan baka, kamar ka cutar da rayuwata ce. Ko bayan raina idan ka saki Nabila ban yafe maka ba. Duk abin da za ta yi maka ka yafe mata. Haƙiƙa na san tana da hankali kuma na san ba za ta taɓa yin abin da zai sa ku rabu ba. I have confidence in her. Insha Allah, kuma na san ba za ta watsa min ƙasa a ido ba. Don haka ga amana Yarima na baka." Ya ɗago jajayen idanuwansa ya ce, "Abba, na maka alƙawari ba zan watsa maka ƙasa a ido ba. Kuma na maka alƙawarin ba zan yarda amanar da ka bani ba insha Allahu." Ya ce, "To Yarima, Allah ya maka albarka." Wannan kenan. Momi ta juya ta kalli mahaifiyar Nabila ta ce, "Haƙiƙa na musguna muku a rayuwa da na zuri'arku. Ban ba ku kwanciyar hankali ba saboda ruɗin duniya na min busa a kunne. Yau gani a gabanku ba don halina ba, domin Allah na roƙi ku yi min rai ku yafe min duk abin da na yi muku. Ban cancanci yafiyarku ba daga ni har Yarima, amma don Allah ku yafe min ba don halina ba." Maman Nabila ta yi murmushi ta ce, "Wallahi kuma ni ma da shi nake kwana a raina kuma nake tashi da shi a raina. Har Allah nake yi wannan ranar ya zo mu yafi junanmu. Domin mu yafi junanmu saboda duniyar ma gaba ɗayanta nawa take. Wallahi har cikin raina da ni da zuriyata mun yafe muku har abada. Allah ya yafe mana gaba ɗayanmu." Nabila ta ce, "Ku yi haƙuri ku yafe ni bisa abin da na aikata muku." Mai Martaba ya ce, "Ba ku yi mana komai ba, sai dai ma da ke da Yarima kun yi one one." Kowa ya tuntsure da dariya ya ce, "Yarima, haka ne ko kun yi one one?" Yarima ya ce, "Dad, wannan 10-1 aka yi domin har na hangi gate na kiyama. Kawo kuma ai timing 10." Suka sake fashewa da dariya. Yarima ya ce, "Ku yi haƙuri, ni ma a yafe min domin abin da na yi wa Nabila ban kyauta ba." Babanta ya ce, "Allah ya yafe mana Duka suka amsa da amin. Mai Martaba ya kira fadawan shi guda ɗaya ya ce, "Daga yau za ka zama direban Alhaji Umar. Ka ɗauka key na mota 406, daga yau ta zama taka." Baki buɗe Abba na kallon yaronsa, inda Mai Martaba inda ya rasa ma ina zai fara godiya. Maman Nabila ta ce, "Allah ya biya ka, Allah tsare gaba da bayanka." Ya ce, "Amin." Mai Martaba ya ce, "Kuma ban yarda a yi wa Nabila hukunci ba, ya riga ya wuce." Ya miƙe ya ce, "Ni zan tafi na huta, yaran nan sun bani wahala." Wannan kenan. Yarima riƙe da hannun Nabila suka shiga side nasu. Suna shiga suka ji ƙamshin turare na tashi. Juyawa ta ta kalle shi ta ce, "Ka ƙara aure ne, Yarima?" Ya kalle ta ya ce, "Maybe spirit na aura." Hararan shi ta yi, ji suka yi music ya fara tashi, waƙan Patoranking suke ji. "My one, my everything" yake yi. Duk da surprise ji suka yi muryar Sultan ya fito daga kicin ya ce, "All the begin well shall end well, insha Allah." Ajiyar zuciya Nabila ta yi suka zauna a falo. Sallaman Umar ne ya sa sun yi shiru suna kallon ƙofar shigowa. Shi da matarsa ya fara dariya, dariya yake sosai kamar ba dama. Matarsa ta samu guri ta zauna amma shi ya ƙi zama. Yana saitin Yarima ya ce, "Nabila, me yasa kika dawo? Ai da kin ƙyale shege ya kamu da ciwon zuciya. Ai ƙaramin ɗan iska kawai. Ai maganinka kenan. Idan ka min wani laifi kawai roƙon Nabila zan yi ta gudu na gara ka." Jefan shi Yarima ya yi da filo kujera ya ce, "Ɗan iska, fita min a gida." Duk suka fashe da dariya. Sallaman Mansura suka ji ta shigo da sauri ta ce, "Wai don Allah, wai Allah na gode maka." Ta yi ajiyar zuciya sannan ta samu guri ta zauna. Nabila ta fara dariya, dariya take yi sosai tana hawaye. Ta ce, "Kai Beauty, ba na son iskanci, kin ji? Ki natsu ko na kashe Yarima, kowa ya huta da damuwa." Sultan ya murmushi ya ce, "Come on madam, me yasa bakin haka ya kumbura? Ko kuma kwakwa kika yi da bango ko kuma kiss kika yi da bango?" Ta ce, "Malam, ba ruwanka da bakina, mind your business." Ya murmushi ya zagayo ya zauna kusa da ita ya ce, "Nabila, akwai deal tonight." Suka fashe da dariya. Ya ce, "Yanzu ni da ke lema ɗaya ce. Za ki yi min hanyar wani appointment." Mansura ta miƙe ta ce, "Dama na zo duba ɗan halak ne, tunda ya warke kun ga tafiya ta. Dama ciwo ɗaya ke damun ku." Sultan ya miƙe ya ce, "Sai goben ku." Yarima ya ce, "A'a, binta za ka yi." Ya karya masa ido ya ce, "Ko ka manta tafiya da gwaninka akwai daɗi?" Umar ya ce, "Maganar ciki za ta fito fili." Suka fashe da dariya. Yarima ya ce, "Mansura, please banda fomin." Ita ma dariya suka yi sosai ya mata sannan suka fice waje. Allah sarki. Umar ya kalli matarsa ya ce, "Madam, mu je ko? Mu je mu ma mu yi having romantic night." Nabila ta fashe da dariya suka miƙe. Umar ya ce, "A ci amarci da angwanci lafiya, gobe kar mu jiyo ka da ciwon mara fa." Yarima ya ce, "Allah ya shirye ka, ɗan iska." Umar, wallahi kai matsiyaci ne. Ya yi dariya suka yi sallama kowa ya kama hanyarsa. Allah sarki. Duka duka ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Nabila da kuma Yarima, wato maganar cin amarci kenan fa. Duk da littafin ɗin ya zo ƙarshe, to shikenan, na gode.